Ya riƙe shi sosai da Allah ya tuna mun ina yi kuskure. Sahuhun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un alaihi man yudihu wa man ya'si. Sayyidina Rasulullahi yana afuwa akan tuntube hatta kai ga kai ka ce daidai ne da mai bin annabi da mai saba mai, kamar ɗaya suke a gun manzon Allah. Kamar ma annabi ya ce da kabini da ka saba min, kamar ya ce ɗaya ne, saboda yadda yake afuwa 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 afuwa, rahama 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 rahama. Kai jin kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wuce la ilaha illallah, ya fada kan tsantsan mushrikai. Annabi baya batawa da kowa, ƙoƙarin gyarawa yake. Lokacin da aka zo aka samu mutane, yana daga darajar sayyidina Rasulullahi shine gwargwadon wautar da kai masa, gwargwadon afuwar da zai maka. Kai sai ma ya dora. An samu lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa la'allaka bahi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Wataƙila haƙiƙa kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka halakar da kanka akan bakin cikin da kake in kai kira aka ki amsawa. In annabi ya zo ya ce ku bautawa Allah, ku yadda da tauhidi, ku ba da gaskiya da Allah, yayi talaucin, yayi talaucin, ya lallaba, ya lallaba, ya koma gida. Suka ki cewa mun ba da gaskiya, sai ya koma gida. Allah ya gano shi, yake fada a Qur'ani, watakila kai cewa kai ma wataran kashe kanka za kai, saboda damuwar da kake yi idan ka ce ga shirya suka ki karɓa, ba haushin su yake ji ba, ga ƙofar aljanna ba su shiga ba, sai annabi ya dawo kamar ya kashe kansa. A al'ada wanda ya raina ka so kake in ya tafi wani bala'i ya same shi. Na ce ka ayi an yi, to ana tafiya a haɗarin mota. Yawwa, ai girman mu ya kai gashi ana taɓa mu. Umarni suka sa, amma ga annabi an saba umarnin, kamar ya kashe kansa dan ya suka kasa ganewa. Wa ya faɗi wannan? Walau la'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi. Wallahi ma wataƙila kai ya Rasulullahi kashe kanka za kai, saboda damuwar da kake ji in ka zo kai musu tallan musuluncin suka ƙi amsawa. Ba haushin su yake ji ce masifa ta same su ba, ba mitin yake ya za a taɗe su ba, ba shiri yake ya zami da su ba. A ku ba da gaskiyar dai, ku ba da gaskiyar dai, ku in ha sun ki sai ya ce ko kashe kaina zan tunda sun ki ba da gaskiya. Wannan fa shine sayyidina Rasulullahi. To irin waɗannan abubuwan su ne wa innaka la'ala khuliqin azim. Saboda haka safuhun aniz zallati yana daga ɗaukaka sayyidina Rasulullahi hawa wannan matsayin. Shi isa lokacin da suka jefe shi, idan ba dan Allah yana son a ba da aya ba, dutse ba zai jefa annabi. Tsakanin dutse da manzon Allah gaisuwa baya wucewa ta gindin dutse sai ya ce assalamu alayka ya Rasulullahi. Amma a Ɗaifa aka ɗau dutsen aka wurga sai da ya fasa goshinsa. Me ake so a isa? Amma bayan duk wannan abin da aka yi, me ya ce? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. In kuna jan ayoyin nan a sanye sai ga kamar kuna wa annabi kyashin daraja. Ai in ba shi ba ba mai iya yin wannan. Malam, abin da malamai suke in sun isa sai su wani abu wai shi rangwangwan. Wani abun mu'amala ce da aljanu da dalasumai. Rangwangwan musu aka yi da kai sai ran mutum ya ɓaci. Suna yi. Amma daga inda masu bin hanyar manzon Allah suka ga kana da rangwangwan sun san ba kai ba manzon Allah. Ai shi in ba samu shiriya ba, in ba ci arzikinsa ba, ransa ɓaci yake. In ba haɗu da rahamarsa ba, hankalinsa tashi yake. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma daga inda aka zo aka ga Shehu Dan Fodiyo wani ya takura gunsa, ban ismul azam Shehu ina bara. Mai kirki ne, mai da'a ne, ya duk ibadar da zai. Wata ran sai Shehu ya so ya nuna masa wani abu na karama, sai aike shi wajen wani malami. A ikon Allah daidai lokacin malamin ya je, sarakunan wannan lokacin sun samu matsala da shi, an turo dogarai sun wa malamin dan banzan duka. Sun cakuɗa abin da yake siyarwa ɗan koli ne, an cakuɗa gishiri da kanwa, an tumurmusa shi a ƙasa. Ya ce malami kaza nake tambaya daidai gu kaza, aka ce gashi can, ya gan shi busu-busu da ƙasa, ya ce ah wannan ne har Shehu ya aiko ni gunsa? Ya ce shi ne, ba suna wani kace wani shi ne. Ya je ya bayani ga abin da Shehu ya ce in gaya ma ga, ya dawo ya ce da Shehu amma fa wannan wanda ka aike ni malami babba, amma ga halin da na same shi. Ya ce to kaga wannan Yana da ismul azam, ya san sunan da da ya gaya wa Allah duk ciyawar da take koriya kan ya sauke hannunsa za ta ƙone. Ya ce amma Muhammadiyya, Muhammadiyya yana jin kunyar Allah ya ambaci sunan bawan Allah ya cutu. Abin da yake kare irin waɗannan giratul lahi, kishin Allah akan bayansa. Akwai wanda in ka taba shi Allah, Allah ne ba zai bakka ba. Kana taba shi Allah, tunda shi ya ji kunya Allah, to Allah ba zai bakka ba. To ka kai wannan, in ka kai wannan, in an taba ka sai a rinka ganin abubuwa suna samun mutane, amma ba kai ne dalili ba. Kai mai neman ceto ne ma. Allah ya ba mu, Allah ya ƙara annabi salati, jagoran sansani, mai shayar da su sani, cikinsu babu ƙanƙani, sun datsa yan gunaguni, a gansu a wuni-wuni, a tsaye na da kwarjini, fuskarsa na da kyan gani, ganinsa na ƙara gani, saninsa ya zarta sani, kirjinsa ya haɗe sani, mai baiwa nafsu magani, na zo gare ka sha da ni dan Alhassan da Usaini, ‘ya'yan Sayyidi Ali, babban sadauki adali, goga gwanin kan sakali, mai datsa kai da kwalkwali, ya tara kwanya ya tili, gashi akan doki kili, fuskarsa na tawalwali, zakin Ubangiji Ali. Annabi shakirari da kira, mai cin gari da kabbara, ya hau tudu ya gangara, ya karya masu kangara, mai bin abin da ya kira, tufkarsa babu warwara, bakinsa babu famfara, mai kyan gira na wandara, mai hana rabbi tunzura, idan kiyama ta tsaya gare shi za mu tattara, ya je ga rabbi ya kira, a ce da shi yau ba jira danka na faru kausara. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Baharu. Gashi nan sheki yake, haskakken toho yake, ni gun manzo na fakiran da kowa jin tsoro yake. A jiki nasa ba tabo, baya kwana da kokobo, ya miƙe yayi dabo, a wata uku rak ibo ta gabansa da baya gani yake. Alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu za mu kirawo mai gayya mai aiki, shugaba na gari, kamar yadda kuka ji Shehu Malam Jabir ya yi, kowanne in ya tashi idan yana magana za ka ga Maulana Amirul Jeshi kake gani kawai. To yanzu zan kirawo Imamul Hadis Maulana Shehu Bazallahi Shehu Malam Kabara, shugaban wannan jami'a, wanda zai gabatar da jawabinsa na wannan rana a ba alfahari na tunawa da rana haihuwar shugaba Annabi Muhammadu, wanda ko da yaushe dama maulidin muke yi, kuma mun yi koyi ne wajen shugaban halitta. Shugaba da kansa yake girmama wannan rana, ba sai an ce mi ba. Wanda yake jira a bashi umarni ya makara, ko ya ce a yi yayi ya makara, ya zama sususu. Saboda haka sai a yi kawai a yi shiru. Za mu saurari jawabin shugaban jagora kuma shugaban hukumar nan ta tace fina-finai da ɗabi'i, wata ke ɗora mutane akan abubuwa na shari'a ta musulunci. Kuma wannan jami'a abin da aka sani akwai maudu'ai da abubuwa da malam yake fitowa da su, wanda insha Allah nan gaba za muku bayanai a kafofin yaɗa labarai na mai hoto da kuma wanda ake ji da kunne. Ya Maulana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأثره موجودا، طه الذي حصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Manyan bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maƙaunata na annabi da suka haɗu a wannan waje, mai girma babban limami, kwamishina a hukumar shari'a Sheikh Jabirul Ansari, wakilin controller na prison CSC Alhaji Musa Muhammad Kibiya, Da tawagarsa su Alhaji Umar Ahmad da Alhaji Isa Tijjani da Alhaji Bashir Umar. Mai girma Alhaji Abba Aminu Ibrahim Walwal, wanda mahaifinsa kullum da shi muke wannan zama, yau shekara 2 kenan muke yi baya nan, kuma duk sanda za a yi wato hidimar kulle-kulle duk kusan rabin abin to daga wajensa yake zuwa. Alhaji Abubakar kam, Alhaji Abdulkadir Kamfa, yayin musu Alhaji Ali Kamfa, Mallam Muhtari Abubakar, gashi shine vice chairman na hukumar zakka da hubusi. Sanda ake ba da kuɗin sai mun waya ce in turo mutane, da ya turo min sai in tura man mutane sai ya ba su. Shi kaɗai ne yake cewa in turo mutane a hukumar zakka. Kun ga akwai kwamishina na ɗaya, akwai na biyu, ba haɗa wai su nake da mutane ba, mai wasu sun ba wasu can, amma shi dai yana turo min da beka. Bayan akwai wakilai da zai ce ai ga na Ƙadiriya nan, wala Allah a nan a turo min, amma zai turo min na ɓangaren Tijjaniya in ba wa Ƙadirawa. Wannan yana nuna babban zumunci kenan. Akwai wato Sharif Manzali, Mahir Sharif Bala da Shehu Hassan al-Basari wahada, Allah ya dawo da jiya yau. Da Honorable Excellency Alhaji Salihu Tanko, wanda shi ya kama da ni wajen faɗar gaskiya. Kun san shi akwai faɗar gaskiya. Yanzu nan zai magana ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ban dai gaskiya ce. To ɗan takarar gwamna ne na jam'iyyar PRP mai ɗan makulli ko. Sannan akwai wato Malam Isa da ya to yanzu nan ya ƙaraso daga Zaria. Dukkan nan tagwaye da na gida da wannan duk da shi ake, na Kabara na nan Yahaya Gusau da na nan duk da shi muke. Akwai Sheikh Isa Abu Rumana, shi ma na tare da mu a wannan waje. Akwai kuma mai girma SA na masarautun jihar Kano, masarautu guda huɗu gaba ɗaya, Alhaji Tijjani Mai Lafiya, wanda muka san shi da laƙabinsa Sarkin Yaƙin Waliyai. Takobinsa zarariya ce wajen kare daraja da mutuntaka da kima da darajar waliyan Allah. Allah ya ƙarfafa masa wannan takobi, Allah ya ƙara ƙarfafa mana shi, da shi da irinsu Allah ta'ala ya ƙara goya mana bayansu. Ga liman Malam Mustapha, ga liman Malam Abdullahi, ga malamai da dama da halifan malam babban malami Madabo, duka an halatta da wanda suka yi uzuri suna kan hanya. To Allah duk ya kawo mana su lafiya. Muhammadawa ushaqan Nabi wa ahbabal Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gaskiya jawaban da liman yayi sai na ga kamar kawai daga nan idan muka yi addu'a to ya kamata sai mu tashi. Dan saƙon maulidi ya gama cika, bayanan maulidi sun gama kammala. Abinda shi ake so a gabatar a gun maulidi ya riga ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an kafa makarantar maulidi dan a san daraja tasa. An assasa ta dan a san yafi kowa girma. Ana haɗuwa a wajen maulidi dan a san babu mai kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana so a zo gun maulidi ka tafi baka ganin kowa sai annabi. In an faɗi girma kawai annabi kake gani. Duk wanda za a faɗa in ba annabi ba ne ka ji kawai an faɗi wani abin da ma kai ba gama ganewa ba. Babu shakka wannan gwalagwalan jawabai da muka ji su daga wajen liman na wato fifikon manzo Allah kan annabawa da kuma fifikon wato da kuma kyan hali na annabi. To ina ganin babu abin da ake nema a faɗa wanda ya rage bai faɗa ba. Kawai abin da zan ƙara shine cewa wannan abubuwan na annabi suka sa Allah ya dinga cewa a bi shi kawai. Allah ya ce ma atakum rasul fakhuzuhu, abin da annabi ya kawo muku ko ya baku ku karɓa ku riƙa. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da bai baku ba ku hannu. In ya baku ku karɓa ku yi godiya. Wannan ƙadiyyar ta fai'i da ta faru a wato ƙabilar Banu Quraiza, Yahudawan cikin Madina, da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi ba a yaƙin ba, suka kokkona gidaddajin su, yuhribuna biyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin, da Allah ke ba mu labari, suka kama hanya suka yi tafiyar su. To abin da suka bari na ganima aka ɗiba. To da annabi ya zo ya yi rabo sai suka ga ba haka ya kamata a ba su ba. An zo za a samu wato guni guni guna guni Allah ya ce ba a gunaguni a lamarin annabi. Wannan ba gabza yaƙi ake ba, zubarwa suka yi a ƙasa kuka ɗauka. Ganima ce ba ta gabza yaƙi ba, fai'i ne. Da haka ma atakum rasul, abin da annabi ya ba ku fauzu ku karɓa kawai. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku ko ku bai ba ku ba fantahu ku hannu. Bayan da aka yi haka sai Allah ya sake cewa fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya ce yana rantsuwa da Ubangijinka ba wani mutum da zai zama da sunan imani hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukuntar da annabi sun sa shi a gaba a cikin duk abin da ya gudana tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, ya zama duk abin da annabi ya yanke na hukunci a cikin kowane irin lamari ba za su samu ƙaiƙayi ba a cikin zukatansu. To da haka za su zama muminai. Cikon na ƙarshe Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wa annabi dukkan miƙawa kai. In ba miƙa wa annabi wuya gaba ɗaya ba to babu magana. Wani irin miƙa kai Allah yake nufi? Sai ya sake sharhin a wata ayar, sai ke cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Babu zaɓi ga mumini namiji ko mumina mace in annabi ya ce gabas wani ya ce yamma. Duk kasan da Allah a bakin annabi ko annabi a bakinsa ya ce yamma kan wani ya ce kudu. Kawai in annabi ya magana babu zaɓi. Allah ya rufe ƙofar zaɓi a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai ya magana ya gama babu magana. Shi yasa a wata aya ma yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wata ran da aka zo da kabilar Banu Tamimin ana maganar shugabanci, Abubakar ya faɗi nasa candidate ɗin, Umar ya faɗi saɓanin na Abubakar, aka samu jayayya gaban Annabi. Annabi ya turo mala'ika da jan kunne, ya ce ya ku muminai, daga yanzu jan kunne, la tuqaddimu bayna yaday Allah. Annabi yana nan baka da wani candidate, kan wani ya sake gabatuwa a cikin magana ko a cikin aiki a gaban manzon Allah ya wuce annabi. Allah ya haramta, haramun ne. In kun zauna a gaban annabi kawai ku zauna ku ladabi, ba ruwanka da wa annabi zai nada, ba ruwansa da wa annabi ya nada, ba ruwanki da wa annabi zai ba waye ba zai bawa ba. Al'amari dukkan lamari na annabi Muhammad kadai ne. Idan ya ce gabas gabas, in ya ce yamma yamma, in ya ce sanyi sanyi, in ya ce zafi zafi, babu zaɓi a cikin musulmi da muminai idan annabi ya yanke hukunci. To babu shakka waɗannan ba haka kawai Allah ya faɗa ba. Ku duba ku ji da Allah yake bayanin aba annabi, aba annabi, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Idan ka bi annabi Muhammadu, Allah ya ce wa ka bi? Allah ya ce Allah ka bi. Kana bin annabi, Allah ya ce Allah ka bi. Duk aikin da annabi yayi ma sai Allah ya ce ba annabi ne ba, Allah ne yayi. To me ba wa annabi wannan darajar da Allah ya ce in an bi shi kawai shi aka bi? Kakka ɗauka wai kowane jagora Allah ya ce in an bi shi an ba Allah, ba haka ba ne. Ɗauko Ƙur'ani ka gani. Allah yana cewa atiqullaha wa atiqur rasula. Mu mumunai Allah ya mana umarnin mu ba Allah, mu bi manzon Allah. Su waye a ƙarshe? Sai ce wa ulil amri minkum. To ku gane biyayya annabi ba irin biyayya kowa bace. Bin Allah da fi'ili Allah ya umarni, atiqu Allah. Bin manzon Allah shi ma da fi'ili Allah ya umarni, wa atiqur rasula. Amma wani shugaban da ba Allah ba, ba annabi ba, sai aka yi adafinsa a wancan adi'u. Idan ka ga dama ka haɗafta shi a adi'ullah, in ka ga dama ka haɗafta shi a wa adi'ur rasula. Ma'ana shi ba shi da bigire, ba shi da wajen zama. Biyayya da za a yi wa duk wani wanda yake wani manzon Allah ne, biyayya ce mai iyaka, biyayya ce ba mara iyaka ba. Atiqullaha wa atiqur rasula. Allah bai ce wa atiqu ulul amri ba, saboda ba su da wannan alfarma. Kowane irin jagora za a bi shi ne ido a buɗe, in yayi daidai a bi shi, in yayi ba dai ba a faɗakar da shi, in kuma ya ƙi faɗa kuwa to shi kenan sai a ban masa ba daidai ba. Shi yasa Allah bai ba wa shugabanni fi'ilin adi'u ba. To jama'a, me yasa Allah ya ce a ba annabi kai tsaye?
Me yasa ya ce abu annabi mutlaƙin biyayya? Me isa ya ce a bi shi mutlaƙin biyayya? Duk bai ce a yi haka ba sai da annabi ya cinye halaye. Abinda yanzu liman yake faɗa, sai da annabi ya cinye wannan sufofin na haƙuri, na afuwa, na yafiya, na juriya, na cika alƙawari, na gaskiya, na amana, na son mutane. Wallahi kun ganni ni da ku nan, annabi ya fi mu son kanmu. Idan ba mu fi son annabi akan son kowa ba, mun wa Allah halacci? In muka so wani sama da annabi ko daidai da annabi, mun wa annabi halacci? Allah cewa da mu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Allah ya ce sifar annabi bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan ita ce sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi bai taba shiga damuwa ko takura ba sai ya ga mu'minai a cikin damuwa. Damuwar mu ita ce take sa annabi ya shiga damuwa, amma shi dan a ƙarancin kansa annabi baya shiga damuwa. Annabi ya zama a matsayin da Allah yake cewa ar-rasulu aula bil mu'minina. Wallahi mu'minai annabi ya fi mu cancanta da kawukan kanmu. Annabi ya fi mu cancanta da kawukan kanmu. Duk wani abin da zan yi raina take so, irin annabi ta saba da wannan, to wajibi in fifita abin da ran annabi take so akan abin da raina take so. Shi yasa Allah ya ce ar-rasulu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Lalle annabi ya fi mu cancanta daga kawukanmu, ya fi mu iko da mu. Ikonmu da kanmu bai kai ikon da annabi yake da shi da mu ba. Me isa haka? Abinda annabi zai mana ba wanda a kawukanmu zai iya wa kansa. Sanda za a zo kiyama kowa ya fita daga hayyacinsa, duk annabi ya ce ta kansa yake, mu kuma manzo Allah sai ya ce ta kanmu yake yi. To kaga abinda bai ce ta kansa yake ba, ta kanmu yake. Ka duba wannan jagoranci. A duniya ma ba kowane shugaba ne zai ce in na samu abu ina son kowa ya samu ba. Wani in ya samu ko shi ya tsira, to shi kenan shi bukatarsa ta biya. Wanda bai iya taimakonka a duniya ba, ya kake ganin in an zo wannan balbalin bala'i? Lokacin da wata ƙulu Allah na ce mata, yana gaya wa jahannama halim talati, yana cewa da jahannama shin kin cika? Jahannama tana cewa hal min mazid, akwai ƙari, Allah ban ƙoshi ba. Wannan ranar wuta za a ɗauko ta da ragama 70,000, mala'ika 70,000, kuma kowane mala'ika zai ɗau ragama 70,000. Mala'ika 70,000, hannun kowanne kuma ragama 70,000. Za su riƙe wutar jahannama suna janta tana jansu, tana ƙaraji, tana rugugi, tana neman ta yi handuma, ta faɗo ta yi dake cikin mutane, da rabanta da wanda ba rabanta ba ta afka kan kowa. Ba mai iya dakatar da ita a wannan lokacin sai Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai zai mata tsawa ya ce dakata, ta dakata. Wannan rana Allah ya girmama shi, kuma yana duk ya ba mu labarin aukuwar waɗannan. Me isa Allah ya haka? Yana son mu girmama annabi. Me isa Allah ya girmama annabi? Wallahi kyawawan halaye annabi yayi. Shi yasa Allah ya ce atiullaha wa atiur rasula. Yace ati'u, ya faɗi sunansa. Yace ati'u, ya faɗi sunan annabi. Amma ragowar shugabanni sai ya ce wa ulul amri. Bai faɗi sunansu, bai ce ati'u ba, bai ajiye musu fi'ili ba. Biyayyar annabi mutlaqar biyayya ce. Babu wani manzon da Allah ya girmama shi ya sharrafa shi irinsa. Duk gabar annabi sai da Qur'ani ya faɗe ta. Babu gaba ɗaya ta annabi wanda Qur'ani bai faɗa ba. Damuwar annabi sai Allah ya faɗe ta. Annabi bai taɓa damuwa Allah bai faɗa ba. Ka duba ka ga damuwar da ya akan ana masa gorin yana kallon masallacin Qudus na Banu Isra'ila, wannan ya ɓata ran annabi. Annabi yana sallah amma a ransa da damuwar gorin da Yahudawa suke masa a Madina. Ya ƙi ba addininsu amma na kallon musu a ƙibla. Wannan damuwar sai da Allah ya ba mu labari, annabi bai faɗa ba. Allah ya ce kannara ta kalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tarbaha wa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Allah ya ce mun ga damuwarka, lallai mun ga jujjuyawa fuskarka a cikin sama. Wani annabi Allah ya taba kiran sunan fuskarsa? Babu. Amma sunan fuskar manzo Allah sai ga ta Qur'ani. Allah yana cewa mun ga jujjuyawa fuskarka a cikin sama, damuwarka mun yaye maka, juya inda kake so.
Daina kallon inda suke ma gori, kalli inda ba mai ma gori, kalli garin Abdullahi da Amina, kalli mahaifarka inda aka haife ka. Kuma ba a yi masa umarnin a gama gari ba, sai aka ce fa walli walli fi amrin mabaniyin alal kasari mabaniyin alal sukuni la mahallahu min al irabi fi mahalli me la mahallahu min al irabi wa fa'iluhu damirun mustatirun jawabu taqdiruhu anta. Da iya annabi Allah ya magana. Ana cikin sallah sai Allah ya ce wa annabi juya, fa walli wajhaka. Sai da aka ce ya juya, ya gama juyawa, sai aka koma mabiya kuma aka ce wa aina ma kuntum fa wallu. Ba a haɗa umarnin tare da shi da su ba, dan shi ba irin su ba ne, ba kuma tamkar su ba ne, ba daidai da su yake ba. Ba a umarni a haɗa umarninsa da nasu, nasu umarnin daban, nasu umarnin daban. To haka Allah yake dinga bin sa gaba gaba. Allah ya ce lallai Allah ya faɗi idan annabi ya ce ma zagal basar, abin da muka nuna ma a mi'raji da aka yi summa da na fatadalla, Allah ya yi shamaki da hijabi ya nuna wa annabi zatinsa abin da wani bai taɓa gani ba. Musa ya roƙi ya gani, Allah ya ce ya Musa lan tarani, ban shirya ma ka gani ba, mutum ɗaya ne zai iya gani, kai kuma ba nan mutumin ba ne, amma in ka nace sai ka gani to shikenan. Fa in istaqarra fanzur ila aljabal, Allah ya ce kalli dutsen kudu wannan Ɗuri Sina na cikin Misra, fa in istaqarra makanahu, idan ka kalli dutsen shi ma dutsen ya iya zama a inda yake, Allah ya ce to fa sawfa tarani, Musa zaka gani. To me ya faru? Allah ya ce mana falan ma tajalla rabbuhu lil jabal, a zamanin da Allah ya cire shamaki ga dutsen, dutsen ya ga hasken Allah. Ana lissafa dutsen Ɗuri Sina a cikin waɗanda suka taɓa ganin Allah. Yana ganin hasken sai ya rugurguje, ya yi bindiga, ya koma kamar garin baɗis, ya koma kamar ƙurar taga, ya koma kamar abin nan da in an wato an ƙona ice toka. Wa harar Musa ya faɗi him. In aka ce hara a larabci, ka faɗi him sa'iƙan asume, bai san halin da yake ciki ba. Amma annabi Muhammadu ya zo ya matso, Allah ya ce masa udunu, kuma matsowa ya matsa. Allah kuma ce masa udunu, kuma matsowa ya matsa. Yana matsawa yana jin tsoro, Allah na ce daɗa matsowa. Da ya dinga matsawa, Allah ya ce fakana ƙaba ƙausai ne au adana. Sai da ni da annabi ba wanda zai iya faɗan ya maka zama. Ya ce fa auha ila abdihi ma auha, na bashi abin da ba wanda ya isa ya sani. Ma zagal basar, idan annabi bai ƙetare ba, wa ma daga bai kuma ganin abin da aka nuna masa ba. An faɗi fuskar annabi, an faɗi idan annabi, sannan aka ce wa ma yandiqu anil hawa, aka ce magana annabi da harshen annabi gaskiya ne, bai taɓa faɗan son zuciya ba. In dai annabi zai magana, wallahi gaskiya zai faɗa. Sannan ya kamo hannun ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Masu daddaura hannaye ya haka da hannunka, haka aka yi wa annabi cappa, sai wannan ya ɗora akan wannan, wannan ya ɗora akan wannan, a saman ƙarshe annabi ya ɗaura tasa. Allah ya ce to duk wanda ya ɗaura hannu a ƙasan hannunka ka ɗaura tasa taka a saman tasa, to wannan hannun taka ba hannunka bace, hannun Allah ce. Yadullahi fawqa aydihim ta Allah ce, kuma hannun ta annabi ce. Kaga Allah ya faɗa hannunsa, ya danki tsakuwa ya yi jifa da ita ta cika idan, wato tsakon gwadin suka cika idan dunan kafirai. Amma hannun annabi din Allah ya sake kuma kirawo ta, ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ba jifan ka ba ne, jifan na Allah ne. Ya kuma cewa da shi wala taj'al yadaka magaruratan ila uniqika, kakka sanya hannunka wato ɗorariya akan wuyanka. Banda annabi Muhammadu babu annabin da Allah ya ambaci wuyansa, amma ga wuyan manzon Allah, Allah yana ambata. Yace masa alam nashara laka sadraka, ga ƙirjin annabi shi ma gaba gaba. Shi yasa shi bawon Allah nan ya dinga wa annabi salati, salamun ala sadarin nabi Muhammadin, salamun ala ainin nabi Muhammadin, salamun ala anfin nabi Muhammadin, salamun ala unƙin nabi Muhammadin, salamun ala uzunin nabi. Haka haka ya dinga bi, duk dan ya san wannan gaɓoɓin na annabi Allah ya ambace su. To me yasa Allah ya ta ambatan annabi? Yace wa rafa'ana laka dhikraka allazi anqadha dhahraka, na ɗaukaka nauyinka danka, na saryar da nauyin nan da ya nauye bayan ka, sai da aka faɗi bayan manzon Allah. Babu wata gabar annabi wanda Allah bai ambatan masa ita ba, ya girmama shi ya ɗaukaka shi. To saboda haka Annabi, jama'a su sani, bai samu wannan abin haka kurun ba, sai da ya samu kyakkyawan hali a wajen Allah. Allah ya jinjina wa halin, kuma an jinjina wa halin don mai koyi da halin. Annabi ba bilis aka bashi ba, Allah sai ya ce masa fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ya zo mai kyan hali a cikin abokan zamansa wanda suke a wajen manzo Allah. Annabi ya zauna da su zama mai kyau, da wannan zaman ne har ya sami irin wato soyayya. In sahabi ya tashi daga gaban manzo Allah, sai ya ji kamar a cikin takura yake, kamar a cikin damuwa yake, so yake maza maza ya dawo. To wallahi abin nan da wato liman ya faɗa na akhlaqul Mustafa, to su ne abin da suka ɗaukaka annabi. Allah ya masa iban wa'innaka la'ala khuluqin nabi. Lallai babu shakka bayananka suna nuna duk wanda ya koyi irin wannan koyin na annabinsa ya zama abin yau. Wannan abin da kake faɗa ai yanzu shine abin da Ubangiji yau Maulana Amirul Jeshi. Kalmar da ka faɗa ita ce a talauti khalfi da mala yake faɗa. Kana jawabin sa nace to lallai Shehu Jabirul Ansari kana cikin lissafi kenan. Mala ya ce a talauti khalfi fitiyatan yawmal barazi humud dirazu. Mala ya ce na bar matasa a bayana ranar kare annabi, to su ne a fagen daga. In dai ba gidan Kadiriya kake ba, wallahi baka kai kowa iya kare annabi ba. Dole ne kana da buƙatar taɓa alli da na kuma wanda suka fi kowa sanin annabi daga 'ya'yan Malam Kabar sai an Shehu Ibrahim Kaula. Malam Alfiya ce da shi, Shehu Ibrahim diwani ne da shi, kowanne baiti ya fi dubu bayanin kawai annabi suke da gwanayen baitoci. Shi yasa muke wa Allah godiya, mu ƙara wa Allah miƙa wato ƙoƙon baranmu, Allah ya mulmula kan sufaye da sufanci gaba ɗaya. Masoya annabi Allah ya karkaɗa tutarsu. Muna cikin babban ƙalubale, zamani yana shuɗewa da mu, ana ta danne mu, amma ba kwa gane ana danne mu. To sai kun sa tunanin cewa danne ka ake, sannan za ka sa tunanin ɗagowa za ka. Amma in ka yadda ba dannuwa kake ba, to ba za ka tunanin ɗagowa kake ba. Wanda suke hana maulidi, suke tsine mana, suke kafirta mu, kaga gashi a cikin gwamnatin tarayya har wakili ne da shi da su da ake council meeting da shi. To mu dinga tunani mu ma za a yi mu kafa gwamnati wanda za a ce ga minista ba ƙadirar ko minista ba Tijjani a ciki, wanda in an zo za mu ce a nan gwamnatin muna da me wakilci. Kun ga babban abin takaici, kwanan nan gwamnatin tarayya ta zo ta ba da shaidodi na girmama mutum 450 aka bawa shaidar girmama ta shugaban ƙasa. Amma abin takaicin da nake cewa mu tashi daga bacci, wai a duk malaman kanan nan da Kabara, Madabo, Sanka, duk inda kuka sani gidan ilimi da shehinan nan, wai ba wani wajen da ya cancanta a girmama shi a cikin mutum 450. Sai wasu mutane baƙi wanda ba su yi wa addini hidimar komai ba. In ka ce wace rawa suka taka, ba wanda zai iya gaya maka. Su aka ɗauka su ne wakilan duk gidan addinan Kano. Shugaban ƙasa sunansu aka bashi, ya girmama waɗannan, ya ga wai in ya girmama waɗannan, duk mu 'yan Kano duk gaba ɗaya an gama girmama mu. To dole sai mun yi tunani. To in ana haka ana haka, yanzu biyu aka ɗauko a cikinsu suka wakilci mutan Kano, wata ran sai a ɗauko 10 babu sufi ko ɗaya a ciki, wata ran a ɗauko 20 ba sufi ko ɗaya a ciki. Sai kun shiga siyasa, sai kun shiga an dama da ku, sai kun tsatsaya a takarkaru, sai kun taimaki juna, sai kun daina gaba da juna. Shi yasa mu tarbiyyar da malaye mana, kaga in ka tashi a gidan Kadiriya dama wannan tsarin namu a tsare yake. Da ka tashi sai ka ce a Maulana Halifa Sheikh Abdul Qadir Qaribullah. Kana faɗarsa bayan shi wani jarumi ne a bayansa? A Sheikh Sidi Musa Alƙasiyuni. Kana cire shi wane ne a bayansa? A Sheikh Sidi Mustapha Sarkin Zikiri. Kana ɗauke shi wane ne a bayansa? Jarumi shine a Sheikh Abdul Gaffari yana bayansa. In ka ɗauke a Sheikh Abdul Gaffari bayansa wane ne a bayansa? A Sheikh Abdul Jabbari Amirul Wa'izina. In ka ɗauke a Shehu Abdul Jabbari wane ne a bayansa? A Shehu Jabirul Ansari shi ne a bayansa. Kana ɗauke shi waye a bayansa? Shehu Muhammad Askiya Turai.
Ana ɗauke shi waye a bayansa? Bazullahi al-Ashabu ne a bayansa. In ka ɗauke ni wane ne a bayana? Shehu Isa Abu Rumana. Shehu Yahaya Zahidu kanan na soja shine a bayana. Dama ni kaga a bayana sai da aka samu soja, saboda ni din ba wasa ne, wallahi soja ne aka samu kanan a baya. To shi kuma wanda yake bin kanan din a Shehu Isa Abu Rumana ne, gashi nan shi yake bi, shi ma babu tsoro daga ganshi da kaskanci, to gwanda mutuwa. In ka ɗauke shi sai sanyi sanyi ruwan sanyi a Shehu Abdulsalam al-Asmar, ba cizo ba ya kushi. In ka ɗauke shi sai wa? Sai Shehu Muhammadu Ali Azaki, kuma yanzu yake tasowa, Allah bai sa ya rabauta da sanin malam sosai ba. To waɗannan su ne 13 da malam ma'azama 14 malam ya basu da ‘'ya'yansa su malam makurari, manya-manyan ‘'ya'yansa da muka gada a gunsa. Ya ce a talauta halfi fitiyatan yawmal barazi humut irazu. Saboda haka Allah sarki na manci a Sheikh Ali Hawasu, wallahi malam a Sheikh Ali Hawasu shi kuma ba mai kazar-kazar a cikinmu gaba ɗaya irinsa, ya fi kowa kazar-kazar. Allah ya sabunta masa rahama. To a riƙe waɗannan igiyoyin da waɗannan fitilun da malam ya ajiye mana. Yanda yake faɗa malam yana cewa wa fizbanina wanqizbanina min famit timsahi. Allah addu'a ya ce Allah ka tsare ‘ya'yana daga bakin kada, munin bakin kada, ma'ana duk wani abin da yake na cutarwa, to Allah kar ya bari ya sami ‘ya'yansa na jini da ‘ya'yansa na ruhi. To lallai mu tsaya mu yi addu'a akan yadda za mu ga nasarar waɗannan tawagar baki ɗayansu su 13. Waɗannan 13 in kuka mulmula su, to lallai za ku ga abin mamaki. Yanda kuka san wannan Muhammadiyar Ƙadiriyar nan a baya, to za ku ganta ninkin ba ninkin yanda kuka santa a baya. Dan na san da kun fi nishaɗi, da kun fi walwala, da kun fi farin ciki. Ka zo ka gan ba ɗin kaɗin nan, ga halifa, ga malam ƙasu, duk gaba ɗayan mu kowa, duk wanda ya gan mu ba mai faɗowa. Yanzu da muna haɗa a ɗaga gashin annabi, wani ɗan durususu kawai ya zo na zagin annabi. Gashin annabi fa shekaran jiya kunna mun wani yana zaga. To bai gan mu a haɗa ba ne, in ya gan mu a haɗa ba zai sake ba. Wannan maulidi Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ta'ala ya karɓa mana. Baƙinmu da suka zo na nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wanda duk suka girmama wannan taro, Allah ya girmama su irin yadda suka girmama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina sake wato maraba da Alhaji Idris mai kamfanin Walida, ina gabatarwa ɗazu na tsallake sunansa, sai ga jajirtaccen kwamanda na Hizba, shi ma ina cikin magana, kuma babban lauya wanda in dai ka buɗe Arewa Talabijin za ka je na cewa kada a yi fyaɗe. Ga ciyaman Alhaji Yahaya Zakar nan yana jiya muka haɗa maulidinsa, ga sifika na Ƙadiriya wannan wajen da muke gani irin yanda ya haka muke son Mamuda ku zo ku taimaki tafiyar, kun ga abin ne shi ku garkuwan Ƙadiriya, kun ga waccan maktaba shi ne ya gina ta. To haka muke nema a zo a yi abin da za a gina wannan matafiya da wannan hanya ta Gausul Azam. Abin da mala ya ban mana nan ya ga mun riƙe shi gaggan, ba mu riƙe shi da wasa ba, ya kai inda zai kai ya wuce. Shi maulidin Alhaji Yahaya ana yin sa ne satin farko, Asabar ɗin satin farko, wannan kuma Lahadin satin farko ta Rabi'u Thani. Da haka ina sake sanar da gayya duk shekara, da wanda ya sami takardar gayya da wanda bai samu ba, satin farko, Lahadin satin farko ta Rabi'u Thani shine lokaci na wannan maulidi na wannan jami'a mai albarka. Allah ta'ala mai da kowa gidansa lafiya a cikin cikakken lada da gafartawa daga zunubi. Duk bukatun da muka zo da su wannan waje, Allah ta'ala ya biya mana. Muna maraba da wakilin sarkin dawaki mai tuta da ya zo, sannan a yi na yi bayanin wannan, sannan muna sa Dallatu a cikin addu'a duk shekara da shi muke, shi ma ya samu haɗarin mota bai samu shigowa ba, Allah ba shi lafiya. Sannan muna sa mahaifin Mallam Fatu da yake ɗaukar karatun nan, jiya da daddare Allah ya masa rasuwa, Allah ya sabunta masa rama, Allah ta'ala ya ba mu haƙurinsa, Allah maimaita mana wannan taro ya ƙara albarka a ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Nisan manzo nake. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya kawo mana mai girma mai ba gwamna shawara, babban mashawarci ga mai girma gwamnan jihar Kano, kuma sarkin yakin waliyan Allah, Khadimun Shurafa'u, Alhaji Tijjani Mai Lafiya Sanka, wanda kuma ya zo da kujera guda biyu, yana wakiltar shugaban ɗariƙar Arusiya, Sharif Shehu Sidi Muhammad Sanka. Akwai kuma mai girma shugaba na gari, shugaban ko kuma in ce garkuwan ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, wakilin ƙasashen musulmi na duniya na OIC, ambasada na United Nation na duniya, kuma garkuwa mai tallafawa matasa maza da mata na Afirka, wato Shehu a Dr. Imam Alhaji Abdulkadir Muhammad Jimo. Sannan Allah ya kawo mana mai girma wakilin sarkin dawaki, wanda mai girma Alhaji Abdullahi Bello Abubakar mai tuta yake wakiltarsa. Yanzu zan kirawo Dr. Abdulkadir Muhammad Jimo, in yayi bayani zan kirawo kuma mai girma Alhaji Tijjani Mai Lafiya Sanka shi ma minti bibi saboda muhimmancin wannan guri da yake da su a tare da su da kuma babu lokaci insha Allah. Zan kirawo mai girma ambasada garkuwan Kadiriya na Afirka, wakilin OIC, wato ƙungiyar ƙasashen musulmai na duniya, Dr. Abdulkadir Muhammad Jimo. Shi baya kuskure kuma dukkan mukamai ya ƙure, da ɗai Allah zan cire a gaban kowaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عدد ألكه ورضا نفسه، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وأبيبنا محمد وعلى آله طيبين الطاهرين وصحابته على كرمين وما بعد.
Dan Allah a daina rabon nan dan
Alhamdulillah, mun gode subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, wannan wata mai alfarma na zagayowar watan da aka haifi fiyayen halitta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, muna godiya ga manyan-manyan baƙi, wakilin gwamna wanda yake wannan waje mai albarka, Tijjani Mai Lafiya Sanka, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya ga wakilin sarkin dawaki mai tuta, wanda shi ma ya halarci wannan babban maulidi mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina kuma godiya da manyan-manyan shawunanmu da limamanmu da muƙaddamanmu wanda suka zo wannan waje mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya fi mu yabawa. Muna kuma godiya ga Kwamishina Sheikh Jabel Ansari, Sheikh Nasir Kabara, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna kuma godiya ga Malam Sheikh Abu Rumana, wanda shi ma ya halarci wannan babban gagarumin maulidi, Allah ya saka mai da alkhairi, da kuma 'yan uwana almajirai Allah ya saka musu da alkhairi da suka zo wannan waje mai albarka. Na farko, babban godiyar da zan yi shine godiyar da babu iyaka da Allah ya sa muke ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Babu irin wannan rana, wannan rana mai albarka ya fi ranar sallah, ya fi ranar da aka yi ƙaramin idi, da aka yi babban idi, ya fi wannan ranaku. Saboda wannan rana shine ranar da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, wayannan al'umma Muhammadawa musu ya shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo wannan waje mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya daɗe da ran barka. An saurari garkuwan ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka a Dr. Imam Asai, kuma duk sati za ku ji ana sa karatun nan shi ke ɗaukar nauyi tare da wasu jama'a a kafofin yaɗa labarai da Malam Liman, Malam Rufai, Malam Mai Kasida. Yanzu zan kirawo mai ba wa gwamna shawara. A makamai da dama ya riƙe, ya riƙe mai karɓar baƙi, ya riƙe na masarauta, ya sake riƙe na masarauta. Kuma ga shi sarkin yaƙin waliyan Allah Hadimin Shirafa, a wato Alhaji Tijjani Lafiya Sanka, wanda shi ma zai yi magana minti 2 insha Allah a matsayinsa na wakili ko kuma wanda yake da kujera biyu na ɗariƙar Arusiya. A Alhaji Tijjani Lafiya Sanka, muna addu'a kamar yadda na faɗa na ce akwai Alhaji babanmu Alhaji Aminu Ibrahim Walwal wanda ya rasu, da shi ake wannan hidima, kuma duk shekara sai an yi wannan hidimar kuma ana yi. Allah ya jaddada Alhaji Aminu rahama. Raka yi bismillah. Akwai hasken dala da yake wakiltar rundunar Dr. His Excellency da Rabiu Musa Kwankwaso. Mun yi musu barka da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga mafificin halitta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Shehul Hadis, shehunmu, malaminmu, maulanmu, ɗan maulanmu, Shehi Bazallahi Kabara, da shauran shehunai masu albarka da maridai da ‘yan uwana almajirai, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babban farin cikinmu a yau na farko shine taruwa akan maulidi na shugaba, wanda shugabanni sun yi bayanai iri daban-daban daban-daban. Mun kwankwada, ba mu gaji da ji ba, ba mu ƙoshi da saurare ba. Muna so mu ci gaba da ji irin haka da gaba da haka da kama da haka. Allah ya ƙara ilmin nafi da ilmin nuduni da ilmin duraya, albarkacin shugaba. Babban farin cikinmu, Muhammadawa, a yi shiru, a yi shiru, a yi shiru. Muhammadawa mu goda Allah, mu Ƙadirawa mu goda Allah, mu ahalin sufanci da Tijjanawa mu goda Allah. Wannan hanya ta Malam Kabara da ya ɗora mu a kanta, muna fata Allah ya sa mu ci da imani a kanta. Babu shakka a nan da wasu mutane suna nan da na faɗi abu biyu wanda su a gabansa aka yi da sanin kawaye Malam Kabara, amma ɗaya daga ciki shine albarkar da gidan ya samu na harsuna irin waɗannan masu zaƙi, sun fi zuma zaƙi akan janka a cikin ƙiftawar ido a kai ka gaban shugaba.
Almajirin gidan Kabara ko ɗan almajirin almajirin Malam Kabara zai ɗaga hannu a ko'ina ya kirayi a saurare shi, ya ja hankalinka, ya haɗa ka da shugaba a cikin minti ɗaya. Wannan wata falala ce daga Allah, mun goda Allah. Haka Malam Kabara a cikin tauhidi, wajen tsoron Allah da kaɗaita shi da ibada da tsoronsa da sansa, saurari Malam Kabara ko almajirin Kabara. Haka wajen soyayya ta mazhabi, ta kishin Malikiya, ta kishin Usman ɗan Fodiyo da shauran bayin Allah ire-irensu, saurari harshen Malam Kabara ko almajirin almajirin Malam Kabara. ‘Yan uwa, waɗannan ‘yan uwa da Malam Bazallahi ya karanto mana su, dakarai ne masu albarka, mu taru mu kama musu da goyon baya da jinjina da yi musu addu'a na cewar Allah ya kama musu su maye mana gurbin Malam Kabara a kowane tafarki a cikin harka ta addini da jin gorancinmu akan harkar shugaba. Da ɗan wannan kalmomi nake fata Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya sada mu da shugaba a rayuwa, ya sada mu da shugaba bayan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya ji kan Alhaji mai lafiya Sanka. A gurguje na ƙarshe shine za mu kirawo Alhaji Salihu Tanko ya kasai, shi ma kalma biyu da zai gaisa da jama'a. Babu lokaci gaskiya. Akwai malam mai kasida da ya shigo yana wakiltar ɗan aljanna, ɗan aljanna a zahiri. Kamar da kuka ga garkuwa, muna cewa garkuwan ɗariƙar Ƙadiriya, irin waɗannan abubuwa da suke na alhairai, kamar yadda shehunanmu suka ɗora su a kai, suke kwafi suna koyi da Maulana Amirul Jeshi, da Maulana Amirul Ansar, da dukkan Shehu Salati, duk irin wayannan abubuwan ɗabi'u kyawawa na gargari, to haka ake so. A fatan alheri gare ku dukkan wanda suka halarci wannan guri. A ranka daɗe, bismillah, saboda babu lokaci, minti 2 rage, daga shi za mu rufe taro da addu'a. Shehu Malam mai kasida, Allah ya saka da alheri. A Alhaji Abdulkadir Aminu Ibrahim, Allah ya saka da alheri, ranka daɗe, bismillah. An aiko da nafaha, an aiko da nafaha, an aiko da nafaha, nafaha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manya-manyan malamanmu da suke wannan waje, manya-manyan baƙi, sauran 'yan uwa almajirai da suke wannan waje gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. An nemi in sa albarka, kuma ni kaina so ne a ce na sadaukar da lokacin nawa domin mu ji daga wajen waɗannan manya-manyan malamai da aka tara a wajen nan. Amma duk da an buƙaci in ce kalma ɗaya ko biyu, to zan yi a taƙaice. Kuma ni ɗan ƙarin bayanin da zan yi shine, wato duk sanda na ji Shehul Hadis yana bayani, yana ƙarin haske na irin daraja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita, kullum tsimani yake yi. Ba inda nake zuwa in ji kalamai akan manzonmu kamar yadda shehi yake. Kullum na ji sai in ji shauƙin abin ya daɗa kama ni, saboda yadda za ka ji kullum ka saurari. Na samu dama halartar maulidin gidan mai girma mai lafiyar Sanka, a nan ma kuma shehi ya yi bayani. To bayanan da ya yi a can masu tsawo da suka fi wannan tsawo, amma sun sha bamban da na nan. Haka yanzu za ka samu ka je wani wajen ka sake jin wani bayanin na shehi, shi ma za ka sake ji daban. Gobe idan zai ƙara, za ka sake jin wasu bayanan daban. To irin wannan baiwa ce da girmamawa da albarka da ɗaukaka da Allah ya yi wa shehi. Muna ƙara godewa Allah da ya ni'imta mu da kai a cikin al'ummarmu. Muna godiya ƙwarai da wannan ilimi da kake kwarara muna, muna kurɓa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya nuna mun randa da ni da kai za mu je Madina. Duk waɗannan bayanan kana mun kana cewa a nan akai kaza, Ina cewa Allahu akbar. Kai mu je ka ja ni mu je nan. Ina
Ɗaukar jaka.
To da jaka. Allah ya nuna mana ranar da za mu je wannan bayanan da kake ka ce mun a nan aka yi kaza, in ce amin shehi. Ka ce nan aka yi kaza, kewaye Madina. Wannan rana Allah ya nuna min ita, Allah ya ƙara ma kaifin basira. Duk waɗanda suka zo wannan waje, ƙauna ce ta manzon tsira, Allah ya ƙara kusanci. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka. Za mu kirawo Sharif Mahiru Halifa don yin kamar taro da addu'a. Akwai alƙali Sharif, akwai manya-manyan man alƙalai, akwai wakilin a His Excellency ɗan takarar gwamna a ADC jam'iyyar Malam Ibrahim Khalil, su ma sun zo. Akwai taro da za a yi ranar Lahadi a cibiyar Bismillah, a cibiyar ofishin majalisar malamai ta jihar Kano da ke Court Road na ƙaddamar da ɗalibai na koyar da su sana'o'i wanda Malam Ibrahim Khalil ya ɗauki nauyi. Ana gayyata al'umma insha Allah ranar Lahadi mai zuwa, rana ita yau da yamma.
Salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara annabi wasila da farila fil jannati. Sahabatan Allah ya saka musu da alkhairi. Awliya Allah ya ƙara musu karama. Allah ya jaddada rahama ga malam. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta iyayenmu waɗanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi malamin da ya tsaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya dukkan bukatu. Karanta kul huwallahu uku.
Wallahu uku.
Bismillahir rahmanir rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah jama'a, a sai sallah za a yi. Muna sanar da babban taro na yayin ɗalibai guda 500 ta cibiyar Malam Ibrahim Khalil ɗan takarar gwamnan jihar Kano, a wanda za a sakatariya ta majalisar malamai da ke Court Road ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma. Ana gayyatar manyan baƙi da kuma ɗaukan sababbi guda 4,500, wanda kowace lokal gama aka ɗauki mutum 500 500. Allah ya saka da alheri. Ana godiya ga Alhaji Abdulkadir Aminu Ibrahim bisa hidima da aka yi wannan jami'a. Allah ya ji kan baban mu Alhaji Aminu Warwar. Allah ya ji kan Alhaji Mai Lafiya Sanka. Allah ya ji kan Alhaji Wasil Baballe, ɗan uwa ga Dr. Barodo da ya rasu kwanan nan. Muna kuma addu'a Allah ya ji kan Alhaji Magaji da ya rasu shi ma na bayan reka. Akwai Abdulaziz Kansila na Yalwa shi ma da ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ina addu'a ga ɗan uwana ƙanina ya haya da ya rasu, Allah ya jaddada masa rahama. Duka sha'iranmu da suka gabata Allah ka gafarta musu. Na? To za a yi sallah. A kira sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu.